Sannan mu kuma masoya ya dace mu kiyaye. Da yawa wani zubin mutum domin ya raddi zai iya fadawa ga halaka. Duk raddin da zai janyo ma wa'annan shugabanni irin su Imamul Bukhari, irin su Muslimu, ka jefa musu wata bakan magana, balantana sahabi irin sai na Anas, ka jefa musu maganar da bata dace ba. To fa sahabin manzon Allah ne, yana da kusanci da annabi, yawa manzon Allah hidima, zaka haɗu zuwa halaka. Ya dace mu kiyaye wannan. Sannan abu na gaba da nake so in ja hankalinmu a kansa, wato yadda malam mai ashafa yanzu ya gaya mana hadarin manzon Allah ladabi take. Ko wani za abu za ka yi na dufa'i a hadarar, idan ka faɗi sunan shugaba, ka daina ɗauko abin da bai kamata ba kana ajiye shi kusa da suna. Yanzu kamar misali wani sai rashin ladabi, sai ka ce ai duk wanda ya zagi, sai ka faɗi sunan shugaba da niyyar ka kare, to haɗari ne. Shi sunan ba a raba masa wani abu mara kyau, wannan akwai haɗari da yawa. Za ka ji mutanen mu suna yi, mutum zai kariya, zai dufa'i ga janabi na sana Rasulullahi, sai ce duk wanda ya zagi, sai ya faɗi sunan shugaba, sai ya ce kaza da kaza. To ai shi sunan ma ba a raba masa wani abu mai kyau. So da yawa wannan in na ji wannan hakkuka nake jin ba abin da zan ji. A faɗi kalmar zaƙin a raba ta ma da sunan haɗari ne. In za ka yi sai ka ce duk wanda ya rashin ladabi, ko in ka faɗi kalmar zagin sai ka faɗin wani abun, sai ka ce da ya kafa kalmar zagin sai ya jingina ta ga janabi mai alfarma. Kaga dai baka haɗa sunan da zagi ba. To haka ake mu dai tarbiyyar da nan Shehu Mosho Aliyu Azum ya gaya mana, tsananin ladabi ga annabi. To da Allah 'yan uwa mu dinga kiyayewa, mu dinga kiyayewa.